A yau ma kamar kullum muna tare da ku a wannan tasha ta Labaran Al'ajabi, a inda za mu kawo muku wata hikaya wadda muka zaƙulo muku ita domin mun tabbata za ta ilmantar, za ta faɗakar insha Allah. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha don samun hikayoyi da labarai da ƙissoshi kala daban-daban. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Ku yi subscribe a wannan tasha, ku yi mana share iya iyawarku don bunƙasa wannan tasha, saboda ayyukanta su bunƙasa tare da ita, su riƙa kaiwa a kowane saƙo da lungu na faɗin duniya don amfanar al'umma baki ɗaya. Wannan tasha tana yi wa kowa fatan alkhairi. Kuna tare da Abubakar Bello Jama'are a daidai wannan lokaci kamar kullum. A yau za mu ba ku labarin wato wani tela da aka yi a zamanin da, wanda yake designer ne, kuma Allah ya sanya wa sana'arsa albarka. Ya koyi telanci, ya ƙware, ya iya. Yana ɗinkawa manya-manyan mutane ɗinkuna, designers da sarakuna da masu kuɗi, kuma yana samun kuɗi mai kyau yana adanawa. Wannan tela mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. Ya yi rayuwa da kyau ta mutunci, kuma ya nemi yardar Allah da abin da yake samu, kuma muna kyautata zaton Allah ya yarda da shi, muna fatan Allah ya masa rahama. Wannan tela ya kasance baya ga ɗinkuna da yake wa manya-manyan mutane, kuma yana yin ɗinki ready-made yana ajiyewa. In ka zo kana buƙatar ɗinki iri kaza, girman ka iri kaza, ka ba da kuɗi kaza, ya ɗauka ya baka kawai ka sa nan take. To shi kenan, ana haka ana haka, telan nan ya zama mai kuɗi sosai. Ya zama yana da ayyuka na alkhairi da yake yi a ɓoye, kamar yadda aka ce ka bayar da dama hagu bata mai ba, bata sani ba. To haka yake yi. Yana aikin alkhairi amma waɗanda yake kyautatawa ba su san yana yi ba. Amma Allah da ke sama subhanahu wa ta'ala ya sani, kuma ya yaba, kuma ya nuna duk da ya ɓoye. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum. Kuma Allah ya ce me? Ka ce ku yi aiki, da sannu Allah zai ga ayyukan naku. Wa rasuluhu wal mu'minun. Manzon Allah zai gani, mu'mine ma za su gani. Haka in kai aiki na alkhairi ko ka ɓoye shi, Allah sai ya bayyana. A taƙaice, wata rana wani talaka daga cikin talakawan gari inda wannan mutumin yake zaune ya shigo wurin wannan mutumin, ransa a ɓace, a fusace, ya rinƙa gaggaya wa telan nan maganganu baƙaƙe. Yana ce mishi, kana samun kuɗi kana tarawa, baka taimakon kowa a garin nan. Yanzu ka duba ka ga wane mahauci ne, yana sana'ar fawa, amma kowa ya san alkhairinsa a garin nan, yana taimakon jama'a. Amma ban da kai, kai sai dai ka samu kuɗinka ka ɓoye. Dattijon nan ya ɗaga kai ya kalli wannan mutumi mai complain. Da ya kalle shi kawai sai ya yi murmushi, ya sunkuyar da kai, bai ce mar komai ba. Shikenan mutumin nan ya yi rigimarsa ya gama, mutumin nan bai tanka mar ba. Ya fita, ya je ya samu mutane, ya rinƙa aibata telan nan a wurin mutane. Ya dinga ƙoƙarin cusa ƙiyayyar telan nan a zukatan jama'a. Duk inda ya je ya soke shi, yana faɗi cewa mutumin nan fa da kuke ganin sa mai kuɗi ne, ya tara dukiya fiye da yadda kuke tunani, samun kuɗi yake, amma ya bar kowa baya taimakon jama'a a garin nan. Ba mutumin kirki ba ne ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kowa ya tsani telan nan a garin nan, aka tsangwame shi, ya zamana ya fara fuskantar tsangwama da musgunawa daga wurin al'ummar gari. Kasancewarsa wanda suke kallon mutumin da yake samun kuɗi kuma ba su san ina yake kai kuɗin ba, su dai baya taimaka musu. Saboda haka ana haka ana haka har ya kamu da jinya, kuma ya jinyarsa shi kaɗai, ya mutu shi kaɗai, babu wanda ya kula da shi ko ya damu da halin da yake ciki. Haka ya rashin lafiyarsa har ya rasu. To bayan ya rasu ne fa mutanen garin nan sai suka lura cewa wannan mahaucin nan taimakon da yake wa mutane ya dakata. Taimakon da yake wa mutane kuma shine duk wata, a wata Har wata ya ƙare daga farkonsa har ƙarshe yana yanka dabba, a riƙa yayyanka naman ana rarrabawa kowane gida a wannan garin, ana rabawa mutane sadaka, suna yin miya da shi, suna yin abinci. Sai ya zamana ya yanke wannan taimakon. Mutane suka jira, suka jira, suka ji shiru. Har aka samu wanda suka tambaye shi, "A wane, yaya abin da ake na alheri kuma an daina?" Sai ce, "Ai dama ba ni nake yi ba, wanda yake yi bai bani umarnin in faɗa ba, ya ce na bari tsakanina da shi ne kawai, baya so a sani." Waye yake wannan abun? Shi ne wane tela nan da ya rasu. Duk wata zai kira ni mu zauna mu yi lissafi, ya ɗauki kuɗi ya bani wanda zai isa daga farkon wata har ƙarshe, a sayo dabbobi a ajiye, ana yankawa ana rabawa mutane nama. Hakan wata ya ƙare za mu sake sabon lissafi a kuɗin da yake samu ya ƙara bani, ina siyowa ina rabarwa mutane. To yanzu ya rasu. Don haka ni kuma bani da kuɗin da zan yi. Daga nan mutanen garin nan suka shiga nadama da baƙin ciki saboda sun tsangwami wannan mutumin, sun wulaƙantar da shi, sun tozarta shi. Alhali abinci da suke ci su ji daɗi, sinadarin daga aljihunsa yake fita. Allahu akbar. Don haka ‘yan uwa, mu yi a hankali. Kada mu zama masu kaushin zuciya, kada mu zama masu saurin yanke hukunci akan mutane. In kana da kaushin zuciya, za ka je ka cutar ko kuma ka yi faɗa da wanda yake ƙaunar ka tsakani da Allah. In kana saurin yin hukunci akan mutane, za ka je ka yi hukunci bisa ga kuskure, bisa ga zalunci akan mutumin da inda za ka ga abin da yake cikin zuciyarsa, ba abin da ya ajiye a zuciyarsa game da kai in ban da soyayya. Ƙila burinsa ya samu yanda zai ya taimake ka, amma kai kana masa wani kallo ƙila daban. Ko babu wannan, mutum in baya nufin ka da sharri, me yasa za ka zama na ka cutar da shi? Sannan abin lura a nan wurin kuma shine, ka sani lallai wani ɓangare daga cikin mutane suna iya munana maka zato. Komai yanda kake aikata alkhairi, duk alkhairinka, duk tsarkin zuciyarka, wani sashin mutane sai sun munana maka zato. Wani sashi kuma za su zaci cewa, za su tsammata maka alkhairi, su tsammaci cewa ai ba ka da problem. Kai wankakken mutum ne, a tsaftace kake kamar ruwan da yake saukowa daga girgije. Kaga shi bai zo duniya ba balle ya ɗebi ƙura. To wasu haka za su kalle ka, kuma ko da ba hakan ba ne kake, saboda me? Saboda suna ƙaunar ka. To da wannan da waɗancan ɗin duka ba wanda zai amfane ka kuma ba wanda zai cutar da kai. Mai son ka ba zai ƙara ma komai ba a wurin Allah, wanda ya ƙi ka ba zai rage ka da komai ba a wurin Allah. Almuhimmu, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. In an je lahira, dukiya da 'ya'ya da duk abin da kake ganin cewa mai amfani ne a duniyan nan, kana da fans, kana da whatsoever, bai amfani. Wanda ya je wa Allah da zuciya amintacciya, zuciya mai lafiya, mai tsafta, to shi ne yake samun tsira. Allah ka samu daga cikinsu. A lahira Allah zai ga 'yan wuta, "Malakum la tanasarun, me yasa ba ku taimakon junanku yanzu?" A lahira za a ce an kama wani, ai dole mu je mu fito da shi, ai wane namu ne. Ko da gaskiya ko ba gaskiya, ku je ku sa kuɗi ku cire mutum bayan ya zalunci jama'a. To a lahira ba a wannan. Wa taqatta'at bihimul asbab, dukkan wani asbab, wani alaƙa, wannan yaron wannan ne, ai wannan ogana ne, ai wannan mutumin mu ne, ai wannan tare muke harka da shi, duk wannan igiyoyin sun tsinke. Almuhimmu shine abin da Allah ya sani na haƙiƙaninka, haƙiƙanin kai waye, to Allah ya san wannan, kuma shi ne za a yi maka hukunci da shi. To kai ƙoƙari koyaushe alaƙarka da Allah kar ta taɓarɓare. Ka bar mutane kowa ya kalle ka yanda ya ga dama. Kai dai kar ka cutar da kowa, kar ka nufi kowa da sharri. Duk yanda mutum zai kalle ka ya kalle ka, wallahi wannan ba zai hana ka ci gaba ba, ba zai hana ka rayuwa ba, zai rage ma komai ba. Allah ya sa an gane wannan maganar. Sannan kai kar ka dinga yin hukunci akan mutane da abin da kake gani da idonka kawai. Ƙila akwai wani abu a baya wanda baka gani ba kuma baka san da shi ba. Ƙila wannan mutumin da kake gani kake masa kallon banza, Kake ganin cewa ba mutumin kirki ba ne ba ko mugun mutum ne, kamar yadda suka yi hukunci akan telan nan. Wala Allah yana da wasu abubuwa a ɓoye tsakaninsa da Ubangiji waɗanda yake aikatawa, waɗanda al'amura ne ƙila manya-manya, saboda ya yi su don Allah kuma Allah ya karɓa. Wala Allah mutumin nan ya kai wani matsayi a wurin Allah, ya samu yardar Allah da waɗannan abubuwan da yake a ɓoye wanda bai yarda ku sani ba. Kai kuma nan kana nan kana zaginsa, duk inda ka je ka tsugunna za ka kushe shi, ka zage shi. Kana jefa kanka cikin musiba ne, kana jawa kanka bala'i ne, kana faɗa kenan fa da wanda Allah yake so, kana faɗa fa kenan da wanda Allah ya yarda da shi, kana faɗa fa kenan da wanda idan aka yi faɗa da shi fa ba shi zai kare kansa ba fa, Allah ne zai kare masa. Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Haka Allah ya faɗa a hadisi kudusi, duk wanda ya ce zai yi fito na fito da masoyina, yardajje na, waliyina, to ina shelanta masa cewa za mu yi yaƙi ne da shi. Don haka jama'a, wallahi mu kiyayi cin mutuncin junanmu, mu kiyayi munana zato wa junanmu, mu kiyayi yi wa junanmu kallo-kallo da reni da ƙasƙantarwa. Ka ga mutum baka san haƙiƙaninsa, baka san gaskiyar wane ne ba wannan mutumin. Yana da al'amuran da inda Allah zai baka iko ka gane waye wannan mutumin, tamaman sai ka canja hukuncinka a kansa. Tamaman inda za ka gane waye wannan mutumin, sai ka canja kallon da kake masa, hukuncin da kake ƙoƙarin bashi, tamaman da gudu sai ka zo ka canja wannan hukuncin. Saboda abin da kake zato ɗin, idan da Allah zai yaye maka hijabi ka ga me ke faruwa a baya, za ka tabbatar ka yi nadama cewa lallai abin da kake zaton nan ba haka ba ne ba.